Okay, na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, cikin wannan rana mai albarka ta Juma'a mukan gabatar da karatu cikin wannan littafi Sharhul Bidayati fi Ilmi al-Aqida ko fil Aqida, wanda ina ganin zama na huɗu ne yau, ko zama na huɗu ne yau, haka ne, zama na huɗu ne yau, wanda yau za mu tashi shafi na 33. Har yanzu muna magana ne akan tauhidin rububiyya, an gane, wanda mun yi bayanin nau'o'i na tauhidi guda uku ne. Akwai tauhidin rububiyya, shine tauhidullahi bi af'alihi, kaɗaita Allah da ayyukansa, ko ifradullahi bi af'alihi, azurtawa, saukar da ruwan sama, ba da lafiya, halitta, kashewa, rayawa, wannan duk Allah shi shi kaɗai yake yi. Wannan tauhidin ba a da matsala a cikinsa, don ko kafiri ya yadda cewa Allah shi ya halitta, ya yadda Allah shi ke saukar da ruwan sama, ko kafiri ya yadda da haka. To gurin da ake da matsala shine bautatawa wanda ya yi halittar nan shi kaɗai. Haƙƙi na bauta haƙƙinsa ne, wahdahu la sharika lahu. Cikin nan ne hatta annabawa suka samu matsala da mutanensu. Duk wani abu da kaga mushrikai sun wahal da annabawa, to akan wannan ne. Da aka zo aka ce a sanya abun bauta guda ɗaya, sai suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida, suka ce inna hadha la shay'un ujab. Sa'annan akwai tauhid al-asma'i was sifat, shi ma za mu yi magana akai. Kamar yadda Allah ya kaɗaita cikin ayyukansa, haka yake makaɗaici cikin haƙƙinsa na bauta. To haka ɓangaren sifa ta Allah ko suna na Allah baya kama da na bawa, shi shi kaɗai ne mai wannan sunan, kuma shi shi kaɗai ne mai wannan sifa, wahdahu la sharika lahu. Allah daban, bawa daban. Bawa baya kama da Allah, Allah baya kama da bawa. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hal ta'lamu lahu samiyya? Wanda insha Allah za mu bayani duk gaba ɗaya. To ai yanzu muna bayani ne cikin tauhidin rububiyya. Za mu tashi shafi na 33. Malam yana ka mana ayoyi ne waɗanda suke bayyana mana kaɗaitakar Allah cikin ayyukansa, wanda hatta waɗanda ba su yi imani ba sun yarda Allah makaɗaici ne cikin wannan ayyuka. Wanda daga ciki malam ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗi cikin suratu Yunus: Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah, faqul afala tattaqun. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce kul, ka gaya musu, ka ce man yarzuqukum, wa ke azurta ku, minas sama'i, Daga sama, wal ardi, da kuma ƙasa, ta sama ta ƙasa, wake azurta ku? Amman yamliku sam'a wal absara, amman yamliku sam'a, ko kuma wake mallaka ji, wal absara, da gani, wake mallakar su? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wane ne wanda ke fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma yake fitar da rayayye, kuma yake fitar da matacce daga rayayye, wane ne wanda ke wannan aiki? Wa man yudabbiru al-amra, wane ne wannan wanda ke jujjuya al'amari? Dare yayi, rana ta yi, a waye gari rana ta fito, yamma ta yi, har a zo a kwana a tashi, haka gobe, haka jibi, haka gata, in dai duniya bata tashi ba. Tunda kuma Allah ya halicci duniya, haka lamari yake ta gudana. Allah ne ke wannan ko? Kaga shine Annabi Muhammad Allah ya masa umarni da yayi tambaya wa wayannan mushrikan wayanda suka ƙi yadda su bautata wa Allah shi kaɗai, to wake wayannan ayyukan? A tambaye su, wa man yudabbiru al'amra, wa ke juya al'amari? Sai Allah ya ce fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce Allah ne. Kaga sun san Allah shi yake waɗannan ayyukan kenan. Allah ya ce in ka gaya musu wa ke azurta ku ta sama ta ƙasa, wa ke mallakar ji da gani, wa ke fitar da rayayye daga matacce, yake fitar da matacce daga rayayye, wa ke jujjuya al'amari, fasa yaquluna Allah, da sannu za su ce ma Allah ne. Faqul, to ka gaya musu in sun ce Allah ne, afala tattaqun, shin yanzu kuma ba za ku ji tsoron Allah ba, ku yi masa bauta shi kadai, tunda dai kun tabbatar shi yayi waɗannan ayyukan, wahdahu la sharika lahu, to ku ji tsoron Allah ku bautata masa mana shi kadai. Shine faqul, to ka ce, afala tattaqun, shin yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Malam ya ce wa nu'minu, malam ya ce muna imani, wa nu'minu, muna imani, bi annahu subhanahu, da cewa shi Allah tsarkakakke, arraziqu, shine wanda ke ba da arziki, mai azurtawa, arrazzaqu, shine kuma arrazzaqu, wanda ke yawan azurta bayi, la raziqa, babu wani mai azurtawa, siwahu, in ba shi ba, babu. La raziqa, babu mai azurtawa, siwahu, in ba shi ba, subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka, shine Allah. Wa nu'minu, kuma muna imani, bi annahu subhanahu, da cewa shi Allah tsarkakakke, arraziqu, wanda ke ba da arziki, wanda ke azurtawa, arrazzaqu, wanda ke yawan azurta bayi, mai yawan arziki, la raziqa siwahu, babu mai azurtawa, siwahu, in ba shi ba ko kuma waninsa, subhanahu wa ta'ala, tsarkakakke kuma maɗaukaki. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, inna Allaha huwar razzaku dhul quwwatil matin. Inna Allaha, lalle Allah, huwar razzaku, shine mai yawan arziki wanda kuma yake azurta bayi, dhul quwwatil matin, ma'abocin fawa mai ƙarfi. An gane, shine dhul quwwati, ma'abocin ƙarfi. An gane, ma'abocin fawa mai kuma ƙarfi, wanda shine Allah. Wa qala ta'ala, haka Allah Maɗaukaki ya ce, inna Allah, Allahu ko Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu.
Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allahu Allah yabsutu rizqa, yana shimfiɗa arziki. Yabsutu rizqa, yana shimfiɗa arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga cikin bayinsa, wa yaqdiru la, kuma yakan ƙuntata gare shi wanda ya so ɗin. An gane? Yakan ƙuntata kuma gare shi wanda ya ga dama ɗin, shine wa yaqdiru la. An gane? Ƙuntatawa shine kishiyar arziki, talauci. Allah yakan shimfiɗa wani ya bashi duniyar a hannunsa. Haka kuma Allah in ya ga dama sai ka ga wani gashi haka Allah kuma ya ƙuntata gare shi, shi bai bashi arzikin ba, Allah ya bar shi da talauci. To Allah ka azurta ma arziki na halali. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Inna Allah, lallai Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkanin wani abu. Kaga shay'un ɗin nan ai na kira ne. Eh, na kira ne. Dukkanin wani abu to Allah ya san shi, komai kankantarsa, duk inda ya shiga, cikin dare ne ko rana ko cikin asubahi, ko a cikin ƙasa yake ko a wajen ƙasa yake ko a sama yake. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah, lalle Allah masani ne ga dukkanin wani abu, ko menene. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Malam ya ce wa amma ghairullahi, ya ce amma wani Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, fala yamlikuna rizqan li ahadin, ba su mallakar arziki ga wani. An gane? Wa amma ghairullahi, amma wani Allah, me yasa malam ya ce fala yamlikuna, bai ce fala yamliku ba, sai ya ambace shi bi sighatil jam'i? Saboda ai ghairullahi abubuwa ne masu yawa, ko mutane duk sun shiga ciki wani Allah. Mutanen kuma ala hasabi martabatihim ko kuma maratibihim. Kila wani bawan Allah ne, kila wani ma annabi ne, kila wani bawa ne na gari, kila ma wani duk ba wannan ba ne, wani ma ba ma musulmi ba ne. To shi yasa sai ce fala yamlikuna. To dukkanin su kakaf in dai wani Allah ne mai shi, wani Allah kowa ya shiga ciki. To tunda suna da yawa sai malam ya ce fala yamlikuna rizqan, sai ce yamlikuna bi sighatil jam'i. An gane? Wa amma ghairullahi, amma wani Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, fala yamlikuna rizqan, ba sa mallakar arziki li ahadin ga wani. Ba mai baka arziki in ba Allah ba. Kaga wannan ko kafiri fa ya yarda da wannan, amma hakan kuma ba zai shigar da shi aljanna ba, tunda bai wa Allah bauta ba, bai bauta wa Allah shi kadai ba. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu 'inda Allahi ar-rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Allah ya ce innama ta'buduna min dunillahi awsanan. Allah ya ce innama, kadai abin da kuke bautatawa koma bayan Allah gumaka ne. Innama adatu hasrin, innama ta'buduna min dunillah, kadai abin da kuke bautata koma bayan Allah awsanan, wa'insu gumaka ne wanda aka sassaka. Wa takhluquna ifka, kuma kuna ƙaga ƙarya wa Allah, tunda suna sanya su kishiyoyi wa Allah ne. An gane? Wa takhluquna ifka, kuma kuna ƙirƙirar ƙarya. Allah ya ce innal ladhina ta'buduna min dunillah, lallai waɗannan da kuke bautatawa koma bayan Allah, La yamlikuna lakum rizqan, ba sa mallakar arziki gare ku komai kankantarsa. An gane? Saboda rizqan ɗin nan kaga bitankiri ne, na kira ne shi ma, kuma ga la annafiya, kuma annakiratu fi siyaqin nafi tufid al-umum ko kuma ta'ummu. Dan haka la yamlikuna lakum rizqan, ba sa mallakar arziki gare ku komai kankantarsa. Fabtagu inda Allahi rizqa, to dan haka ku nemi arziki a gurin Allah, tunda dai wayancan ba su mallaka. Fabtagu inda Allahi rizqa, dan haka ku nemi arziki a gurin Allah, wa abuduhu, ku bautata masa, washkuru lahu, kuma ku yi godiya gare shi. Fabtagu inda Allahi rizqa, da haka ku nemi arziki a wajen Allah, wa abuduhu, kuma ku bautata masa, washkuru lahu, kuma ku yi godiya gare shi. Ilaihi turja'un, zuwa gare shi ne kadai za a maida ku. Shine ilaihi turja'un, zuwa gare shi ne kadai za a maida ku. Mu ci gaba. Malam ya ce tauhidur rububiyyati. Na'am, eh, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. To sai dai in mu kai shi ƙarshe nan, sai mu je shafin gaba in Allah ya kai mu zama na gaba. Wannan ayan ma mun ambace ta a can, an gane? Mun ambaci wannan ayar a can ma, maimaici ne. Malam ya ce tauhidur rububiyyati, tauhidur rububiyya shine tauhidi na kadaita Allah da ayyukansa. An gane? Ifradullahi ta'ala bi af'alihi wahdahu, shi kadai, la yunji min al'azabi, baya tseratarwa daga azaba, shi kadai. Dan mutum ya yarda Allah ne kadai ya sama, Allah ne kadai ya ƙasa, Allah ne kadai ya halicce shi, Allah kadai shi ke azurtawa, shi ke ba da lafiya, shi ke kashewa, shi ke rayawa, wannan kadai baya tseratar da mutum daga azabar Allah. An gane? Wannan kadai baya tseratar da mutum daga azabar Allah, tunda hatta waɗanda suke mushrikai wanda manzon Allah ya yi zamani da su sun yarda da haka. Shi yasa Imamu Mujahid, kamar yadda malaman tafsiri duk suna kawo maganarsa, an gane, dangane da imanin kafirai, kamar irin su Imamu Suyuti sun kawo a cikin tafsiri, haka Ibn Kathir da kuma Ibn Jarir Tabari da sauran malama na tafsiri duk sukan kawo wannan asar ɗin daga Mujahid, yake cewa imanuhum qauluhum Allahu khaliquna wa yarzuquna wa yumituna. Yace fa hadha imanun ma'a shirki ibadatihim ghayrahu. Yace imanin su su mushrikai shine Allahu khaliquna, Allah ne mahaliccin mu, sun yarda da wannan, wa yarzuquna, kuma shi ke azurta mu, an gane, sun yarda da wannan, wa yumituna, kuma shi ke kashe mu. Sai ce fa haza imanun, he wannan imani ne. Tunda menene imanin? Ka sa a zuciyarka ka yadda, an gane, ka ƙudurce, ka yadda, ka gamsu cewa Allah shi yake kaza, imani kai. Sai ce to fa hadha imanun, ya ce wannan imani ne. Sai ce ma'a shirki ibadatihim ghayrahu, tare kuma da haɗa wani da Allah da suke yi cikin bautarsu. An gane? Shi yasa shi tauhidin rububiyya shi kadai ba zai sa mutum ya tsira ba. Shi yasa malam ya ce tauhidin rububiyya la yunji min al'azabi. Malam ya ce tauhidin rububiyya wahdahu, shi kadai, la yunji min al'azabi, ya ce baya tseratarwa daga azaba. Malam ya ce wa hadha an-naw'u min at-tauhidi. Malam ya ce wa hadha an-naw'u, wannan nau'in, min at-tauhidi, na daga tauhidi, ya ce kana kuffaru quraishin yuqirruna bihi. Yace kana kuffaru quraishin, ya ce Kafiran Qurayshawa sun kasance yuqirruna bihi, suna tabbatar da shi. An gane, suna tabbatarwa Allah ne ya halicce su, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Sai malam ya ce wa qad akhbara Allahu azza wa jalla bidhalika. Yace wa qad akhbara Allahu azza wa jalla, haqiqa Allah mai girma da buwaya ya ba da labari bizalika, da hakan. Me hakan? Cewa suna tabbatar da wannan tauhidin. Faqala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce: Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Mun karanta wannan ayar. Qul, kace, man yarzuqukum, wa ke azurta ku, minas sama'i, daga sama, wal ardi, da kuma ƙasa, ta sama da ƙasa, wa ke azurta ku? Amman yamliku sam'a, ko kuma wa ke da mallakar ji, wal absara, da gani, wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wa ke fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma yake fitar da matacce daga rayayye, wa man yudabbiru al amra, wane ne wannan wanda ke juya al'amari? Fa sayaquluna Allah, da sannu za su ce maka Allah ne. Kaga sun tabbatar kenan mushrikai. Sai Allah ya ce fa qultu, ka gaya musu, afala tattaqun, to shin yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba? Fa qultu, ka gaya musu, afala tattaqun, shin yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Wala in sa'altahum, Allah ce wallahi da zaka tambaye su, wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce su, la yaqulunna Allah, lallai ba shakka haƙiƙa za su ce Allah ne. Wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man khalaqahum, wa ya halicce su, la yaqulunna Allah, lalle wallahi da sun ce ma Allah ne. Kaga kenan sun san Allah ne ya halicce su kenan. An gane, sun san Allah ne ya halicce su kenan. Wa qala ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi da zaka tambaye su, man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna, lallai da sun ce khalaqahunna al-aziz, mabuwayi ne ya halicce su, shine Allah kenan, al-alim, masani. Da lalle za su ce ma Allah ne ya halicce su. Wannan fa duk mushrikai Allah ke ba mu labari. An gane, za su ce Allah ne. Shine wala in sa'altahum, lalle da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne wannan da ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna, lalle wallahi da sun ce khalaqahunna al-azizu, al-azizu mabuwayi Allah shine ya halicce su, al-alimu masani. Mu bar shi a nan sai mu ƙara maimaitawa. Malam ya ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Qul, kace da su, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wane ne ke azurta ku ta sama da ƙasa? Wane ne? Amman yamliku sam'a wal absara, ko kuma wa ke mallaka ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wa ke fitar da rayayye daga matacce?
Wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma yake fitar da matacce daga rayayye. Wane ne? Wa man yudabbiru al-amra, wa ke jujjuya al'amura? Fa sayaquluna Allah, da sannu za su ce ma Allah ne yake yi. Fa qultu, ka gaya musu, ka ce da su, afala tattaqun? To shin yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba, ku bautata masa shi kadai, tunda kun ce shi kadai yake wannan aiki? Ka wannan duk ishara ce, shimfiɗa ne. Shi yasa kuma in suna da hankali za su bautata wa Allah. Ai shimfiɗa Allah yake musu, yana buga musu misali ko kamar ayar da muka karanta. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ko duriba mathalun fastami'u la innal ladhina ta'buduna min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala wujtama'u la wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. Kaga duk Allah yana buga musu misali ne cewa a tambaye su wa ke kaza, za su ce Allah ne. To tunda Allah ne ke kaza shi kadai, to kaga ai ya kamata su zamanto masu hankali kuma su bauta masa shi kadai. An gane? Kaga wannan ayar, wa ke azurtawa ta sama da ƙasa? Da Allah ne. Arzikin sama, musamman ruwan sama, zaka ga duk yawancin arziki har na ƙasan ma duk daga ruwan sama ne. Dan kaga da ruwan sama shine ake cin abinci, dan sai ya sako ya shayar da shuka, sannan aka yi shuka ya fito a samu yabanya da abincin da ake ci. Kayan sawan mu ɗin nan shi ma duk daga wannan ne ko? Saboda wannan yaya take da suna, auduga ne. Kaga za ka ga galibin arziki duk daga sama yake. Shi yasa Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adu. A cikin sama akwai arzikin ku. Haka Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati, sai Allah ya ce rizqan lakum. Ya saukar da ruwa daga sama ya fitar da shuka da shi. Allah ce dan arziki gare ku. Kaga to shi yasa Allah ya ce ka gaya musu wake azurta ku ta sama da ƙasa. Waye? Tambaya ce. Amman yamliku sam'a wal absara, ko kuma wake mallakar ji da gani? Za kaɗai wannan ya ishi mutum ya yi imani da Allah. Za ka ga wani kunnen sama ƙila ya fi na wani kyau. Fata kunnen ko? Za ka ga inda za ka kalli surar fata kunnen za ka ga ya fi na wani kyau. Na'am. Ok, eh gaskiya ne. An gane? Amma wanda shi nasa ya fi kyau ɗin baya ji. Ko? Haka kuma duk yanda likitoci suka kai na duniya ba su isa sa ya ji ba. Wallahi. Akwai daga cikin ma likitocin ma da ba sa ji. Likitoci ne kuma. Kaga wannan shine da'ufa talib wal matlub kenan. Saboda jin mallaka ne na Allah. Haka gani, kaga wani idansa in ya kalle ka sai ka rantse yana kallon ka, amma baya gani. Kuma ga ƙwayar idan ga ta kyakkyawa kana kallonta, amma da yake ganin mallaka Allah ne, Allah ya riƙe ganin. Da kuma duk duniya za su tattaru a ebo likitoci na duniya da masu magani na duniya kakaf, Ba su isa su sa ya gani ba. Haka Allah ya ga dama. Fa'alun lima yuridu kenan. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Kuma ba za a ce wa Allah dan me ba. To ai kayansa ne. Ai ko kai in ka mallaki abu, in baka bayar ba, waye zai ce ma dan me? Ba mai ce ma dan me, saboda kayanka ne. Kaga haka shi ma Allah nasa ne. Shi yasa wallahi duk abin da za mu yi na bautar Allah, ba za mu biya Allah ba, wallahi wallahi ba za mu biya Allah ba. Shi yasa Allah ka yadda mu bauta ma, saboda iya ni'ima ya ga mai mana, muna ji muna gani. Wani ba za ka gane cewa Allah ya yi ma ni'ima ba sai ka ga wani. Wallahi wani makawan ya fito za ka gani yana hanya, za ka ga ya yi karo da wani abu ya bugu, kuma haka Allah yana son sa. Haka Allah yana son sa, ba wai Allah baya son sa ba ne ya jarrabe shi da wannan abu. Yayi haƙuri kuma sai Allah ya bashi aljanna, musamman in yi bauta wa Allah. Allah ka yadda mu bauta ma. Haka wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Zaka ga wani musulmi ne ko wani musulmi ne sai ya haifo kafiri ko? Tunda duk wata rayuwa idan babu Allah a cikinta, ai kamar mutuwa take. An gane? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce misalin wanda ke ambatan Allah yake zikiri da wanda baya yin zikiri kamar misalin rayaye ne da matacce. Saboda duk rayuwar da ba Allah a cikinta, to rayuwa ce wacce take ba ta da amfani, matacciya ce. Shi yasa mutum ya daure ya gyara tsakaninsa da Allah, wallahi. Kuma rayuwar nan yanda ka ganta, duk yanda ka kai wa jin daɗi, duk yanda ka kai wa jin daɗi, haka za ka batta duk abin da ka tara. Wallahi kana ji kana gani. Wallahi Allah ka kula da al'amarinmu, ka sa kuma mu ƙara rayuwarmu cikin ɗa'a gare ka. Wallahi shi ne. Ni yanzu rayuwar tsoro take ban, wallahi. Wallahi summa tallahi tsoro take ban. Wallahi. Kuma babu batun cewa wai wannan malami ne, wannan fa kaza ne. Wallahi summa tallahi malam, wallahi. Wallahi babu batun wannan, a'a. Kowa neman duniya yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko wani masallaci na bin Usman.
Wallahi kaga abin da Allah ya samu dace.
Wai mun yi wai sun yi wata huɗuba.
Allah ya kyauta.
Ya tattara irin nashi na masallacin wanda aka bashi na mutane duka ya ba su. To don Allah.
Kai. Allah ya kyauta.
Ko dai kai
Allah ya kyauta.
Wane ne bai kuskure da duniyar?
Wallahi ka san wani abu, wannan qadiyar da kake kallanta, to ni ba zan ce ko wannan ba jarabawa ce, kuma tunda har kaga ya fito yayi magana, abin yana damunsa. Amma in ni ne ni gaskiya ba za a kai nan ba. Wallahi in ni ne ba za a kai nan ba. Wallahi in ni ne ba za a kai nan ba. Saboda yanzu ko da kaddara an zo an zauna an wannan, To zai ci gaba da tafiya ne cikin kaskanci fa. Yanzu ko da an zo an daidaita. Shi yasa ni da na kalli surar abin ma haka. Ka san mutum ra'ayi ra'ayi ne. Ni sai nake kallon shi akar makallahu da ya tsaya ma a nan aka ci gaba da haka. To in ni ne, ni ne gaskiya a mawkifinsa, wallahi ma ba za a kai haka ba. Wallahi ba za a kai ba. Ba za a kai ba in ni ne. Saboda Malam bin Uthman yana da ɗalibai. Yanzu ƙaddara ya dawo ya ce ɗalibansa na duniya kawai ga wani asusu an sa. Kawai ana so ne a zuba kuɗin da za a sai fili a yi gini na masallaci, wallahi sai an yi. Wallahi sai an yi. Yana da ɗalibai a duniya, America, Germany, Italy, ina ne. To yaushe ne Allah ya ɗaukaka ka ka tsaya nan wani saboda yana da abin hannu har ya nemi ya kaskanta ka? Shi yasa ni abin in na kalle shi ba zan ce yana da laifi ba saboda yanayin, amma ni dai ba za a kawo nan wallahi da ni ba. Wallahi ba za a kawo nan da ni ba ni. Kuma in ni ne shi, in hakan ma ba zai yiwu ba na ya dawo baya a sama wani asusu, kuma wallahi ɗaliban za su yi daga ƙasashen waje. To yana da masallaci nasa ƙarami, wallahi nan zan koma na ci gaba. Ai akwai alamar yi saboda Allah ai. Tunda da can ɗin ai a wajen yake. Ko? Yayi shekaru yana yi. Inda ma za ka ce alamar rashin yi don Allah, to an ga guri babba, kuma duk neman duniya ne. Allah neman duniya ne. Kuma kaga waɗanda Allah ya ba su arziki, kai a matsayinka na ustazu, kai almajiri, sai ka yi taka tsantsan. Wallahi. Wani ko ƙaƙa in ka samu saɓani da shi, ko da yana da alaƙa da addini, to ba zai duba matsayin da kake kai ba da abin da kake ɗauke da shi, zai iya yaƙarka ta nan, saboda shi bai fahimci addinin ba. Shi yasa wallahi in ni ne Malam bin Usman, ni san ba za a maka nan ba. Wallahi ba za a kanan ba. A wani abu, kaga nan masallacin, ai kun gan shi haka. Wallahi ko yanzu aka gama gini, kila wayan suka zo fa fa fa, sai in kwashe kayana sai in yi can, shikenan. Kaga dai a iya cewa haka, ka iya cewa mu ne muka raya shi. To yanzu bari ai kaga ana yin aiki gidaje, ka gani ana yi, za a zo a yi makaranta, a yi kaza. To kaga yanzu nan muka zo muna ta shan wahala faɗi tashi ko? To yanzu da za a gama sai kaga kowa ya sa idansa a kai. To shi yasa kaga tun yanzu ina da wannan tsarin. A yanzu yau bawan Allah da ya sai fili a can, na gaya muku ran nan mun siyi fili guda huɗu. To wani bawan Allah wanda ya sai biyu shi ma ya zo nan yau, tare da shi muka yi sallah. To shi yasa yanzu ina nan ne ni na zauna dai daram. Tun da ban ce ai kamata ya ka riƙe guri, ka ji kamar naka ne, duk abin da za ka yi na wahala za ka ci gaba. To ka ji tsoron Allah, ka ci gaba a matsayin kamar naka ne. Kada ka zauna haka da gefen duwawu ɗaya, wai kai ai saboda kai ga wani naka da kake yin hari. In ka gina na wani, to kai ma sai Allah ya gina ma naka. Amma yanzu yanda kuka ganna haka nan, ina dai nan, amma na san akwai jarrabawa a nan gaba, wuyarta a gama. Allah akwai ta, ni na sani. Eh, Wuyarta a gama yanda to a yanzu ma yanda aka kai, kasan a yanzu nan yanda da kuka gamu muna yin karatu haka, mun kakkaɓe wa'insu fa. A yanzu haka mun yi kakkaɓa ne, wallahi mun yi Allah, a yanzu hakan ma mun yi kakkaɓa. Amma akwai wanda nan ya zo fa ya same ni, ana idar da sallah, ya ce nan muka gaisa, sai ya ce min ai ina cikin kwamitin wannan masallacin. Kai, na ce okay, na ce ai ban sani ba. Sai ya hau min yi min bayani, ni ne wane, ni ne wane, na kuma la duk abin da yake ɗiban mutane gini kamar wani daula ake hangowa. Inda a ce abu ne na wahala, a ce guri ne wanda bai kai ya kaba, babu alamar wani abu na ci gaba ko na wani wannan dukiya, wallahi wani ba zai zo ya ce ma shi ai yana daga cikin ai yan kwamitin nan ba. Amma a nan nan ya zo ya samu, kuma ina jin ranar da ya zo mun ma yi karatu ranar, kawai ya fara gabatar min da kansa, ai ina ɗaya daga cikin yan kwamitin wannan masallacin, kaza kaza, ni ne wane, ni ne wane, ni ne wane. Ce to Allah ya kyauta. Shi yasa Allah neman duniya ne wallahi. To Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu da mutuncin mu. Amma dai nan malama in suka ji wannan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budu. An gane, in ka ga nan an matsa shikenan. Ballantana ma irin su Malam bin Usman da suka yi shekaru suna ta da'awa. Ai yin da'awa a waje kankani ko a waje ƙarami kuma a jima ana yi wannan, ana tsammanin dan Allah ake. Inda a ce sai da aka ga katafaren abu sannan aka to wannan ne za a wannan. Shi yasa wala inni ne mana wala ba za a kanan ba. Ni ɗazu ɗazu ma nake gaya wa ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke tare da shi, wani Malam Anwar a Germany yake. Ni nake ce masa, nace wallahi filayen can da muka siya guda shida, wallahi in Malam bin Usman yana son su, wallahi ya zo mu danka masa. Wallahi abin da nace kenan, nace in dai yana son su, wallahi ya zo mu danka masa. To menene a duniyar? Ai ba waje ba ne wanda zaka ce kai ma kayi. Allah ya sa mu dace dai. Dan dai kada ka faɗi wani abu ne. Amma dai Allah ya sa mu dace. Amin amin. Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Na'am, malam ya ce wa nu'minu, kuma muna imani bi annahu subhanahu, da cewa Allah tsarkakakke, arraziqu, wanda ke azurtawa, arrazzaqu, wanda ke da yawan arziki kuma yake azurtawa, la raziqa, babu mai azurtawa, siwahu, in ba shi ba, subhanahu wa ta'ala, tsarkakakke kuma wanda ya ɗaukaka. Qala ta'ala, Allah ya ce inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Lalle Allah shine mai yawan arziki kuma wanda ke azurtawa, ma'abocin ƙarfi mai tsanani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allaha bikulli shay'in alim. Allahu Allah yabsutu rizqa, yana shimfiɗa arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa, wa yaqdiru lah, kuma yakan kuntace arzikin ga wani wanda ya ga dama. Inna Allah, lalle Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkanin wani abu. Wa amma ghairullahi, amma wani Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, fala yamlikuna rizqan li ahadin, ba sa mallakar arziki ga wani, ba sa mallakar arziki ga wani. Qala ta'ala, Allah ya ce innama ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtagu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un.
Inna ma ta'buduna min dunillah, kadai waɗannan da kuke bautata ko ba bayan Allah gumaka ne waɗanda aka sassaƙa, wa takhluquna ifka, kuma kuna ƙagar ƙarya. Innal ladina ta'buduna min dunillah, lalle waɗannan da kuke bautata koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqa, ba sa mallakar wani arziki gare ku. Fabtagu indallahi rizqa, dan haka ku nemi arziki gurin Allah, wa abuduhu, ku bautata masa, washkuru la, ku yi godiya gare shi, ilaihi turja'un, zuwa gare shi kadai za a komar da ku. Malam ya ce tauhidur rububiyya, tauhidur rububiyya wahdahu, shi kadai, la yunji min al'azabi, baya tseratarwa daga azaba. Wa hadha an-naw'u min at-tauhidi, wannan nau'in na daga tauhidi, kana kuffaru Quraish yuqirruna bihi, kana kuffaru Quraish, kafiran Qurayshawa sun kasance, yuqirruna bihi, suna tabbatar da shi. Wa qad akhbara Allahu azza wa jalla bizalika, haƙiƙa Allah mai girma da buwaya ya ba da labari bizalika da hakan. Faqala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce, qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi, qul kace may yarzuqukum, wa ke azurta ku, minas sama'i wal ardi, ta sama da ƙasa, amman yamliku sam'a wal absar, ko kuma wa ke mallakar ji da gani, wa man yukhrijul hayya minal mayyiti, wa ke fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita minal hayy, kuma yake fitar da matacce daga rayayye, wa man yudabbiru al-amra, wa ke jujjuya al'amra, fa sayaquluna Allah, da sannu za su ce maka Allah ne. Fa qultu, ka ce, afala tattaqun, to yanzu ba kwa ji tsoron Allah din ba, ku bautata masa shi kadai tunda shi yake wancan aiki? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, fa anna yufakun. Wala in sa'altahum, lallai da zaka tambaye su, man khalaqahum, wane ne ya halicce su, waye ya halicce su, la yaqulunna Allah, lallai da za su ce maka Allah ne. Fa anna yufakun, to ya ake karkatar da hankulansu tun da gashi za su ce Allah ne? An gane? Fa anna yufakun, to ya ake karkatar da su? An gane? Ake karkatar da tunaninsu da hankulansu tunda Allah ne ya yi su, in an tambaye su za su faɗi. Shine fa anna yufakun, ya ake karkatar da su? Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wala in sa'altahum, lalle da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna, lallai da za su ce, khalaqahunna al-azizu, mabuwayi Allah shine ya halicce su, al-alimu, kuma masani. Za mu tsaya nan. Duk abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ka yafe mana, ka ba mu ikon gyara. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.